بالله من الشيطان الرجيم. لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون. فأخذتهم الصيحة مشرقين. فجعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل. إن في ذلك لآيات للمتوسمين. وإنها لبسبيل مقيم. إن في ذلك لآية للمؤمنين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله العليم المنزل غير كتابه لغير مرسل، صلوات الله وسلامه على رسوله الكريم الذي أنزل عليه هذا القرآن العظيم، ورضي الله عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين، وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbatar ma Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ikonsa da baiwarsa da fadalarsa da iyawarsa ya gwada mana wannan marice na ranar Talata, 20 ga watan Ramadan, hijira 1444, wanda ya daidai da 11 ga watan 4 2023, inda Allah ta'ala sake mai da mu a wannan masallacin Juma'a na Isa Mai Kware da ke nan Sokoto, daidai wannan lokaci bayan sallar tarawih, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma ta hanyar hikaya kamar yadda aka saba. A yanzu dai muna nan cikin suratul Hijr. A'udhu billahi as-sami'il alim. La'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun. Jiya tafsirin wannan aya ta iya ɗaukan mana lokaci akan bayanin rantsuwar da Allah subhanahu wata'ala yayi da biyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sannan ya gaya mai magagin da suke yi, kai da kawun da suke yi a cikin magaginsu. Fa aghadathum as-sihhatu mushriqin. Allah ya dawo ne bayan wannan jumla ta la'amruka innahum lafi sakaratihim ya'mahun. Bayan wannan jumla mu'tarida, ya dawo ne muna bayani akan waɗancan mutane, wato na mutanen Annabi Lutu alaihi salam, waɗanda Annabi Lutu yawa wa'azi akan kada su aikata alfasha, su daina, suka kiya, kuma suka zo gida Annabi Lutu don su yi ta'addanci na alfasha, ba su san da mala'ikun Allah ne ba. To shi na aka ce Annabi Lutu ya hita da shi da iyalinsa, ya fita cikin dare da shi da 'ya'yansa mata guda biyu. To sai Allah ce fa akhadathum as-sihatu mushriqin, sai dai hargowa Jibrilu ta ko damƙe su alhaluwatun lokacin huduwar rana. Sai yana wayewa lokacin huduwar rana, sai ga ɗai wannan bala'in wato ainihin ya damƙe su. Na'am. Ashe sanda bala'in ya fara cin musu lokacin da rana za ta huduwa na. Faja'alna aliyaha safilaha, muka sanya saman ta koma ƙasanta alƙaryunsu. Bi arrafa ha Jibrilu ila sama'i, Jibrilu ya daga wato ƙasa sama gaba ɗaya, wa asqataha maqaluba ila al-arli, ya jiyo ta tana wadda ta jicce. An ka tallaba ƙasa sai da ta yi sama, abin da aka cewa sai da ya gwado masa sama'u shi sannan ya buge. To haka an kai, sai da Jibril ya gwado masa sama'u su, ma'ana ya daga su sama, Sai an ka buge su, an ka tarwace su. Saboda hakan ga wato ainihin a kusan ina ganin waɗanda suka mutu mutum kusan mutum 400,000 na da wani abu. Saboda hakan ga Allah subhanahu wa ta'ala ya tarwatsa waɗannan mutane ɗin. Bayan an dawo an koma ga sunan ƙasa, wa amdarna alaihim hijaratan min sijilin, muka zubo musu almadar, muka zubo musu ruwan sama na duwatsu, min sijilin na wuta, wato dinun dubi abin nari, lakar da an garawa da wuta, aka koma biyo musu da albarusai na wuta na duwatsu. Kasan can waɗancan ashabul fil, wato ainihin ai magana ko tarmihin bi hijaratin min sijilin. To kafin ma wannan lokacin ya taho, kaga tun an fara aiki da wato sijil tun mutanen Annabi Ludu, su ma an jewo musu wannan halsashe na wuta na laka. Inna fi zalika, tabbas cikin wanga abu da Allah ya ambata, la ayata, akwai ayoyi da lalatin ala wahadaniyatin lahi, masu nunawa akan kadaita Allah subhanahu wataala, lil mutawassimina, ga masu lura, masu tsayawa su duba su lura da abin da aka wadi. Duk wanda zai lura da abin da aka wadi, musamman wato abin da ake cewa almutawassimun, almutafakkirun, almuta'ammiluna shay'a, wato mutane da ke tunani su tsaya su lura da abu, fa ya arifuna haqiqata, su gane haqiqani, su ne almutawassimun. A duk abin nan da Allah ka ala ka ba mu labari, idan mutum yana so ya ƙara gane gaskiyar addinin musulunci, ya gane gaskiyar Alƙur'ani da wanda an ka aiko mashi, to ya an waɗi magana ya tsaya ya yi tafakkurinta, ya duba ta sosai, ya roƙi Allah ya lura da shi, to zai ƙara gane hasken addinin. Tun da ga Allah ta'ala ya magana sai ce wa ma ya tazakkaru illa ulul albabi, to sai ka zama ulul albabi. Kana ganin Allah yana magana yana cewa kuma wato inna bi zalika laayatin lil mutawassimina, sai ka zama cikin al mutawassimun. A su al mutabakkirun, a masu iyaye su yi tunani akan wato ayatul dilalat ala wahdaniyatillah, ayoyin da ke nuna zama Allah guda ne da abun da ka tabbatar suwa. Daga cikin abin da Allah ta'ala ke zai gaya mana nan gaba kaɗan, wato abin nan da ake ba da labari a kai ne, wa innaha, haƙiƙa su alƙaryun Annabi Ludu, labisa bil muqimi, ai suna akan hanya daidaitatta, hanyar wato hanyar Qurayshawa ta zuwa Sham, dariqu Quraysh ila Sham lam tandaris afala ya atabiruna bihim, ba su kula da su, hanya ta zuwa Sham. Inna bi zalika la'ayatan lil mu'minin, tabbat cikin wanga abu akwai aya ga mu'minai. Ja an kawo la ayatin lil mutawassimin, da an kawo la ayatan lil mu'minin. A labarin an halaka mutanen Annabi Ludu da an ka ba su mutanen Makka, kafin ran Makka da Larabawa, hanyar su ta zuwa ƙasar Sham. Kuma in sun bi suna ganin wannan abin da ya wakana. To shi daɗin Alƙur'ani, ya an ka ce ma abu kaza ya wakana, in suna son su gane lalle an yi haka, to hanyar nan da za su bi zuwa Sham, to za su cimma inda Allah ta'ala ya tarwatsa mutanen Annabi Ludu. Haka nan ma in ka ji Allah ta'ala na magana Adawa da Samudawa, yana magana an halaka kaza, an halaka kaza, sai a ce to shin wai abalamai suru bil alli, shin mutane ba za su yi cikin ƙasa su diba su ga wadaniyar Allah ba? Duk abin da ka ji Allah yana faɗi, ka je ka gani mana. A waɗannan wuraren ma, wato da waɗanda aka aiko mai ɗairan ababil, ana ganin ma ba a son mutum ya tsaya wurin, don wurin saukar azaba na. In mutum ya biyo irin wuraren da Allah ta'ala saukan ma wasu azaba, so aka yi sauri ya wuce wannan wurin, saboda kada ya tsaya, don bala'i ya taɓa sauka wurin nan. Kuma Ƙur'ani da ya faɗi, to in sun bi su tsaya su gani, shin haka ta wakana ko bata wakana ba? To in mutum ya diba ya ga ta wakana, to sai ya ƙara tsoron Allah, sai ya ƙara gane Ƙur'ani gaskiya na. Wannan shine abin kula. Yanzu misali Fir'auna, an ba mu labarin an yi Fir'auna, an ba mu labarin ruwan da ya halaka cikinsu, an ba mu labarin Allah ya ce kuma ya tsada Fir'auna. To kuma ruwan suna nan, Sannan kuma ya ce Fir'aunan na nan, yana nan ko bai na Fir'auna na nan, ina yake? Yana nan can Egypt ɗin nan nasu, yana nan kuma yana nan da gawa sai da komi, suna zuwa suna gani ne. Ashe abin da Qur'ani ya faɗa mana ya zama gaskiya ko bai zama ba? Ya zama gaskiya. Misali, Qur'ani yana gaya mana cewa ɗakin Allah game da wato ainihin inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakka. To sai mutum ya tashi ya ce ga wai ɗakin gana Qur'ani ya bayanin akwai ɗakin Allah, akwai shi, akwai shi, akwai, sai ya tashi shiga jirgi ya je Maka sai ga ɗakin. Shi abin gar an ya tabbata ko bai tabbata ba? Sannan kuma wajen ɗakin Allah an ambata cewa inna safa wal marwa min sha'airillahi, sai ya zo kuma yau ga ya dutsen safa ɗin gar Qur'ani ya faɗi, kuma ga dutsen marwa ɗin gar Qur'ani ya faɗi. Sannan Qur'ani ya ce wa takizubi maqam Ibrahim musalla. Shin wurin ga kuma maqam Ibrahim ɗin ga tana nan wurin ga ko ba ta nan? Inda ake tsayawa a yi sallar nan tana nan. Qur'ani ya buga na Baitul Muqaddas, sai ya je Baitul Muqaddas gani shin Baitul Muqaddas ɗin gana nan shin ko baya nan? To ire-iren dai waɗanga abubuwa ya ai magana Mash'arul Harami, sai mutum ya tashi ya je har Mash'arul Harami ya gani yana nan ko bai nan. Ya ai magana masallacin Quba'a fihi rijalun, inda adda mazajen da a tsarkakakku, sai ya zo ya gani ce masallacin nan yana nan ko baya nan. To duk irin abin da ake son ɗan adam ya kula da su kenan, in ya duba sai ya gane wahadaniyar Allah subhanahu wata'ala. Irin yanzu nan gare mu a irin mujaddidi Shehu Usman bin Fodi, shi da an kai nan ƙasar mu, wanda aka ba labarin Shehu Dan Fodio da karamar Shehu da sauransu. Idan zai yi musun karamar Shehu, sai mu ce ka zo a je a gwara ma. Kaga in zai zo da kansa sai mu je Bagarawa da shi, sai a gwada mai iccen dogon yaro, darbejiya ake cewa ko mai wasu, sai ga iccen dogon yaron da ya jingina gare shi, sai a ce kallo ka kallo ka tauna, amma bai da ɗaci. Kuma duk Najeriya iccen da ka je irin wannan ɗaci gare, amma bar da shi da mujaddidi ya jingina gare shi. Wannan an gwada ma mutum karama ta mujaddidi kenan. Sannan kuma irin yadda ya jihadi gari kaza, gari kaza, gari kaza, shekarun da an kai ana jihadi, kuma sai ya ce ai ka je mu gwada ma kirare garin kirare inda shahada suke nashi. Kuma nan an kai kamar da kaga an yaƙin Uhud an turbude su nan, su ma suna nan wurin nan an turbude su. Sai a ce kuma wuri kaza, haka za a ta gwada ma abubuwan karamomi ne kala kala, da wasu duwatsun da ya bar sahun sahu sahu, abu dai ga sunan da yawa na abubuwa na ruwa na rijiyarsa ta wuri kaza da mi, irin abin da in mutum ya zo ya gani karama ce. To su kuma waɗannan abubuwa na Ƙur'ani ana ta gwada mana domin mu ƙara dubawa mu gani, a yi itibari, a lura. To kuma duk mutumin da ya mai da hankalinsa ga irin wannan, to shi zai sa sai ya kula kuma ya gane waɗannan bayan Allah. In magana ce ake ta waliyai, Allah ya yi musu baiwa kuma Allah ya taimake su. In magana ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai a gane kuma ga yadda Allah subhanahu wataala yawa Allah subhanahu yawa manzonsa, wato ainihin Annabi alaihi salatu wassalam. To Allah da ya ce wannan abin lura ne ga wato ainihin mutane waɗanda an muminai. To an gama mana magana akan Annabi Lutu alaihi salam, yanzu kuma za a shiga magana akan mutanen Annabi Shu'aibu shi kuma alaihi salam. Wa in kana ashabul aika.
وإن كان أصحاب الأيكة لظالمين. فانتقمنا منهم وإنهما لبإمام مبين. فانتقمنا منهم وإنهما لبإمام مبين.
Na'am. Allah ta'ala ce wa in kana ashabul aika, sai an ka zo mana da in mahabbatu min sa'ila, in ma'ana hakika da lamari yake, su ashabul aika wato ainihin mutanen da a cikin kunci na icce can kusa ga wato aima da yana mutanen Annabi Shu'aibu ne. Wato Allah ta'ala ce lalle da lamari yake, mutanen nan lazalimina, azzalumai ne, sun zalunci kansu saboda sun karyata Annabi Shu'aibu alaihi salam. Allah ya aiko musu Annabi Shu'aibu, wato suka yi tsayin daka, suka kama ta'addanci, suna tauye ma'auni.
Suna tauye ma'auni. Aka yi musu magana akan baksihumul khayla wal mizan, ya abin awo ku tauye shi, ya abin nauyi ku tauye shi, kuma ya kuna tara hanya kuna hoshi kuna kaza. Amma mutanen Annabi Shu'aibu suka ƙaryata Annabi Shu'aibu. A cikin suratu Hud mun ɗaya bayani, sauran bayani in muna da lahiya, in ma kai suratu Shu'ara'i, to abin na can cikin zube, sai mu yi da bayanin abin sosai a ciki. An kai musu magana, an kai musu magana, suka kiya. Allah ce fantaqamna minhum, mun wato ainihin mun kai azaba daga gare su, mun ka damƙe su da ana ahlaknahum bi shiddatil harri, mun ka halaka su da tsananin zafi. Ka san shi Allah duk dai nan wa'azi na Allah kai mana. Kuma Allah muna gode ma mu da wannan ni'ima da kai muna, baka sanya mu cikin irin wannan mummuna jarabawa ba. Kai mu muna musulmi, ƴaƴan musulmi, jikokin musulmi, alhamdulillah. To Allah ta'ala ya ce wato ya halaka su, an kai an kai, wallahi sun kawo halaka Annabi Shu'aibu, suka iya dare Annabi Shu'aibu, suka ƙi yin abin da Annabi Shu'aibu ya ba su damar yayi. To da irin wannan matsala ta wakana, to sai dai zahi Allah ya iso musu. Zahi yayi yawa, yayi yawa, yayi yawa. Da zahin ne ya musu yawa, sai kishirwa. Kishirwa ta yi yawa, ta yi yawa, ga zahi ga kishirwa. Sai dai sun ga girgije. Mi a alamar girgije in ya taho? Rahama, ruwa ko? Da girgije ya to, irin girgije nan da ka taruwa wani ke, sai an ka sheko da gudu. Ko ina sai an ka kama shekowa ana yin inda girgije yake. Kaga mutanen Kalambai ne an ce ga girgije cikin Sokoto, ba nan sun kayo ba. Mutanen ce kaza ce ga a can kila ruwa za a tuna zahi ya yawa, kuma ga kishirwa ta yawa. An ka sheko an ka taru inda girgijin nan, an ka taru, an ka taru, an ka taru, an ka taru. Ai wallahi mallan, daga can nan inda girgijin nan zahi ya yawa, sai sun ka ji ɗaya girgije ya tsage, maimakon ruwan sama sai sun ka ga ɗaya wuta fal-fal-fal tana tuɗowa ƙasa yadda kasan ruwa. An kai musu ruwan wuta. Kaga dai sun ga bala'i, ruwan wuta. Daga girgije ana jiran ruwa, sai ruwan wuta. Shi ne za ga duk renuwa da haka yanzu duniya ana yi, Allah kyalewa ɗaya na yi. To duk ƙasar da an kawo ruwan wuta an ƙare ita. To faɗa min abin da ba a ƙonewa, gidan saman ka abba a ƙonewa, ko mota ka ko dukiyar ku. Ruwan wuta na mina na abba ta canyewa. Eh, Allah ya duk an ka halaka su gaba ɗaya. Allah shi agaje. Na'am. Su mutanen Madayana, wato duk dai an ka halaka su da tsawa, kamar can cikin suratu Hudin da sauransu. Ina muke? Wa innahuma, haƙiƙa su biyu ɗin ga Allah ce da kaji a ambata mutanen Annabi Lutu da ashabul aika, labi imamin mubin, ai shugabanni ne waɗanda ke bayyana da abubuwan da ke faruwa. Abala ya atabiru nabihim ya ahla Makka, abala ta atabiru nabihim ya ahla Makka, ya mutanen Makka ba kula da su. Wai da mai Allah ya ambace su imamun mubin? Shi imami liman shugaba na biya ta akai, duk abin da liman ya yi shi kaga yi. To mutanen Ludu da mutanen Aika shugabanni ne na kafirai. To kana biye da mutum kaga ya halaka, gobe kana kuma bi nai. To ga sakamako nan an gwada ma kafiran Makka na waɗannan da suke wannan ta'addancin, ga yadda Allah ya musu. To kuma su ne shugabanni abin biya, wanda kan bi kaga shi ma ya samu matsala. To gobe kana kuma biya tai. To ashe bai kamata kafiran Makka su koma bin hanyar da an kabi ba. To muha, to muha, mu ma bai kamata ba. Duk wanda ka liwaɗi shi bari, yana cikin bala'i da musiba. Kwan mutu yana liwaɗi sai Allah ya ƙone shi. Duk ƴan lesbian mata masu maɗigo su bari, in baki tuba ba wallahi sai Allah ya ƙone ki. Eh, Allah ta'ala duk ya hana waɗannan bala'i, duk ya hana gaba ɗaya a cikin Alƙur'ani. Allah ya hana waɗannan abubuwa gaba ɗaya. Sannan masu tauye ma'auni su bari, ƴan gumi Masu gumi, masu sai da haci, masu sai da gidajen mai hetur, da masu irin kayan gana nauyi na ƙarhe da sauransu, duk ya kamata a bari. Su nasiwa da muka wa ma masu kayan sangolama da ƙarhe, su nasiwa da muka so mu yi musu, su ji tsoron Allah da su da yaransu. Abinda amma ana tsoron Allah da yaransu, yanzu masu sayan tukane da kayayyakin kwalabe da kayan nauyi da yawa sun sa wasu yara sun koma barayi. Yaro abin da ɗan ya kaso cikin gidansu, ya ga wani abu ya lalace na ƙarhe, ya ɗan dubi, ya ɗan kyakyaci idanun innatai ko gidansu babu kowa, sai ya tallafe marhin tukunya, shi sheƙa shi jefa mai cikin baro. Shina jefa mai cikin baro, ya maza maza ya ɗauko 'yan 300 ya miƙa ma yaro, sai ya ja baro, sai ya cike da ya bashi nan. Don da kallon marhin tukunya ya san tallabo shi yaro yayi. Ya lallaba ya tallabo su kwalabe da wani abu na gidansu, ya sheko ce an shi, an shi, an shi, an shi. Yana tallaba ya maza ya ce ma yaro an shi, kayan minti 5 ya bar shi nan. Dan akwai uwar da ka shekuwa a da gangan tana dibe ina mai baron na yayi, ta ɗauki kayan ta ga ɓarawo. To duk irin waɗannan masu yin waɗannan kaya su ji tsoron Allah, su zan tsaya su ɗauki na halat. Akwai na halat. Eh, akwai abin da kaga yaro ya to da shi, ka san ɗauko shi, to ka a koya ma yara sata. Wannan bai da kyau. Saraka shugabannin nan su ma nasu su tsaya su zan yi musu nasiha cewa da Allah a zan tsaya a samu halal, saboda ita haram ba ta zuwa ko'ina. Na'am. Masu tauye ma'auni su ji tsoron Allah su bari. Wailul menene?
للمطففين.
Wailul lil mutaffifin.
الذين إذا اكتالوا على
To wannan tuna Allah ce bane ya tabbata ga masu tauye ma'auni, waɗanda in sun ka auno sai tsaya su ci ko kyau, amma wurin sai da ma mutane sai su ba sai su sai dan ma mutane lalatacce. To ya kamata a bari, saboda ga Allah ya halaka wata al'umma saboda haka. To ya kamata kai kana kasuwanci, kana sai da haci ko gumi ko hetur ko na abu nauyi ko na aunawa ko na nauyi, to ka ji tsoron Allah saboda kar ka samu kanka cikin wannan musiba da bala'i, Allah ya kare. To daga nan kuma sai Allah ya shiga kuma yana ba mu labari akan ashabul hijri. Dama suratul hijri, to yanzu ban kawo ashabul hijri mu tayi.
ولقد كذب أصحاب الحجر المرسلين. وآتيناهم آياتنا فكانوا عنها معرضين. وكانوا ينحتون من الجبال بيوتا آمنين. فأخذتهم الصيحة مصبحين. فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون.
Na'am. Waɗannan mutane ashabul hijr, mutanen hijir, Allah ya yi musu wata baiwa amma ba su gane ba. Su ne mutanen Annabi Shu'aibu Shiku alaihi, mutanen Annabi Salih, mutanen Annabi Salih kenan, Samudawa ko. Waɗannan mutane daga cikin baiwa da Allah subhanahu wataala ya musu, wato duwatsu an gare su manya-manya. Ka san da duk garin da adda manya-manyan duwatsu akwai matsala, amma sai Allah ya musu baiwa, sai su zo su sassaƙe duci, su yi gida da duci, ciki da malo da komi. Kaga irin abin da babu wanda ka zo a Yahudi gidanka ko bindiga an ka halba harsashi ba ta shiga duci. Babu mai shiga su yi ciki, su yi walo, su yi gidaje, su yi komi. Allah ya ba su wannan ilimin cikin ikon Allah, sun ka zauna cikin aminci. Annabi Salih ya zo ya kiraye su ga addini, kuma suka karyata Annabi Salih. Aka nuna musu abubuwa suka iya, suka nemi Annabi Salihu cewa yanzu abin da muke so ciki, suka dubi wani duci babba, suka ce yanzu abin da muke so cikin dutsen ga, ka ce taguwa ta hito cikin dutsen ga.
Sai mu yi imani da kai. Ba dai aka duci an san bai haihuwa ba, an san da duci bai haihuwa. Wallahi suna magana sai taguwa ta hito, kuma taguwa ga Allah ya ni'imtashe su gare ta, ta ni'imomin da ya ba su a nata, kuma ta haye ɗiya babba. Tuttun ni'imomin da Allah ya yi musu, ga taguwa ta hito suka iya. Wala mallan suka soke taguwa Allah. Fakazzabuhu fa aqaruha fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha wala yahabu. Wani balarabe ya ji fa damdama, suka nemi wai menene damdama, ya ce da jin damdama akwai wani abu nan. Suka ji suna ta neman kalmar wai yaya matsalar fa damdama take, su shiga nan su shiga nan suna nema, sai suka cimma wani tsohon malamin balarabe, ɗiya ta kawo mai hora, sai ta aje mai koyan gata ya sha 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 yana ƙarewa, sai ce damdima jicce ta. A gane ko? Ma'ana a gane ko? Waɗannan mutane Annabi Saleh sun yi kangaranci, suka zo suka soke taguwar nawa, suka kashe ta, suna kashe ta. A gane ko? Wani na wanda ya fi kowa kangaranci cikinsu. Menene cikin wancan sa Allah ya ce?
انبعث أشقاها.
Izin ba'asa ashqaha.
فقال لهم رسول الله.
Fa qala lahu rasulullahi naqatallahi suqiya fa kazzabu ba'da. Wallahi mallan suka zo suka soke ta, diyatta kuka uku ɗaya ta koma cikin duci ta ɓaci. An ga ma Annabi Salihu ai sun soke taguwar nan, ya ce sun kashe ta, ya ce to ina diyarta? An ka ce ta yi kuka uku ta shige cikin dutse, ya ce to saura kwana 3 a sako muku bala'i, saura kwana 3 a sako muku bala'i. Wallahi ko sun ga damdama. To shi na Allah subhanahu wataala ya ba mu labari nan, sai Allah ya ce wato wal kazzaba ashabul hijri lil mursalin, ka mutanen Hijr wato wani rayi ne da a tsakanin Madina da Sham, Samudawa kenan. Allah ce lalle sun ƙaryata manzanni, sun ƙaryata Annabi Salih. Don me ce Allah ya ce sun ƙaryata manzanni? La'annahu takzibun li baqi rusul shirakihim fil maji'i bit tauhid. Wanda ya ƙaryata manzo guda ya ƙaryata manzanni saboda tarayyar su a cikin wato zuwa da wannan tauhidi. Allah ta'ala ce wa atainahum ayatina, mun zo musu da ayoyinmu na taguwa, fa kanu anha mu'aribin, sun kasance masu kaura kai akan su, ba su tsaya su yi tunani. Wa kanu yarhiduna min aljibali buyutan aminina, sun kasance suna sassaka wato ainihin gidaje cikin duwatsu, kuma suna da cikin alhali suna cikin abinci. Eh Allah, wannan ni'ima ce Allah na riga na yi musu ita, amma suka zo suka aikata haka. Na'am. Sai Allah subhanahu wataala ce fa aka zan wasu hatu musbihin, su ma hargowa ta ci musu lokacin sahi. Kaga dai lokacin sahi ɗin nan lokacin bala'i na, shi na sa ba a son mutum na kwanan sahi, kwanan sahi har zuwa guduwa rana. Ai duk wannan da muka magana lokacin su bayan na Allah ka halaka su, mushrikina lokacin guduwa rana, musbihina lokacin wayewa gari. To shi na sa an kai son dai wannan lokaci tun da dungu dungu mutum na mulki yana tasbihi yana askaru har gari ya waye. Eh, hankali ya kwanta kenan, babu bala'i babu musiba. Haka ake yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai in za su shiga gari yaki ana tsaya a cikin dare a shu zuwa su waye. Da an ji Allahu akbar Allahu akbar, akwai musulmi ƙasar ka, a jira wani gehe na ya taka taya. To shi a daɗin kiran sallah an sa akwai musulmi. To shi na sa ba a son kwanan sahi. Mai ta'alimi ya kawo kwanan sahi shi yana jawo ciya ko haka Nana ba. Da yake yanzu duk irin su ta'alimi an ran musu ta kama magana ce ba man hadisi ba a san kwai ta'alimi ba ko kai mutanen gari ita ce na. To ai duk abin da haka ka sa aka ce ba a san kwai a halari ba, nace kwai kawaidi ko nace to kwai shi daidai dai shi ki don ba mu ga abin da ba daidai ba ciki.
To saboda haka duk dai waɗannan abubuwa kuma ana rabon arziki sosai, saboda akwai mala'iku waɗanda ke handin ƙoba da su da mala'iku waɗanga da saye, waɗanga da marece. Domin umarnin mala'ikun saye su taho hannun ƙoba kana kwana, na marece su taho kuma ga anan dai. Saboda haka ga kuma lokacin rabon arziki na kuma da su bayan zuwa hudowar rana lokaci ne wanda ake samun ni'ima babba. To saboda hakan ga su ma dai Allah ta'ala ya halaka su. Amma agana arhum ma kanu yaksibuna, abinda sun kai iktisabi na gina min bina'il husuni, na gina birane wa jami'in amwali da dukiyoyin da sun ga tara, duk waɗannan abubuwa gaba ɗaya wato ainihin bai unwane su ba. To bayan Allah subhanahu ta'ala duk ya ambaci wannan, sai Allah da yana magana sammai da ƙasai wa ban halice su ba sai bisa gaskiya. Na'am.
وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل إن ربك هو الخلاق العليم.
Wa ma khalaqana as-samawati wal arda, ba mu halitta saman bakwai ba da ƙasa bakwai, wa ma bainahuma da abin da a tsakanin su, illa bil haqq, sai da gaskiya. Wato ainihin halitta ta wadda an haɗe da hikima da maslaha da amfanin al'umma da nuna dilala ala wahdaniyatil lahi. Kai da kallon sama ka san wanda ya ta Allah na. A'o, da ka kallaci abin da a cikin sama ka san Allah ɗaya kai ne. Taurari da wata da ƙawa da kawai ka diba sama. Hal menene ta min fudurin?
هل ترى من فطور؟
Hal tara min fudurin? Ka tsaya ka diba sama, farji ilbasara karratayn.
ينقلب إليك البصر.
Yanqalib ilayka albasar khasi'an wa huwa Khasir.
حسير.
Mutum ya diba sama tsaf, ya koma ya diba. Haka Allah ce maka hiran Allah diba koma dibawa. Kaga matsala sama, kaga inda ta tsage, kaga inda ta samu matsala, ba irin gina ka ta rodo ba, ba irin gina ka ta ina da ka tangadawa ko ta tsage ba. Diba sama tsaf da sadda Allah ya yi sama, baka ga ta samu matsala ba, kuma ba ta da fila ko guda, ba ta da fila ko guda. Ka koma ɗaga kai ka diba, za ka dawo kaskanci, babu wani abu wanda annan illa ikon Allah. Sannan ka diba ƙasa ka gani, mi kanka ƙasa ta yi da yawan duwatsunta da abin da aka zuba mata da ruwa da komi, duk abin da ka gani Allah ta'ala ce da gaske mun ka halicce su. Wa inna sa'ata la'atiya, na ana magana duniya kenan. To kiyama ita kuma tana ta yi, kiyama na ta yau da ita ba duniya ta ba. Saman gamatar wacce ita za a yi, idan sama'un caccagewa za ta yi, ƙasar gama yau mutum da al'ardu ghayr al'ard, za a canza ƙasar ba ita ta ba. To wannan rana kuma tana nan ta ita ranar alƙiyama la'ati a tabbas mai tuwa ta babu makawa. Fa yujaza kullu wahidin bi amal, kowane mutum za a saka makamai da aiki ne. Sai Allah ya ce ma annabi fasfaki saman aljamil, ya annabi kawar kai ga mutane ka kawar kai mai kyau, wato ainihin kada ka samu tashin hankali. Wasu sun ce ayan nan an sha ita da ayat ta jihadi cewa ba mutum a yi ta batun su a yaƙe su. A wasu ce a'a, nan dai siffofi ne na annabi sallallahu alaihi wasallam an ka sani masu kyau na kau da kai akan abubuwa. Inna rabbaka wal khallaqul alim, ubangijinka shine mai halitta komi kuma shine masani ga daukacin komi. Na'am. Wal qira'ati.
ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين.
Wal qira'atinaka sab'an min al-masani wal qur'an al-azim. Ya annabi sallallahu alaihi wasallam, hakika mun baka sab'an min al-masani, mun baka wani abu da muke ce masa sab'an min al-masani.
Wal Qur'an al-azim, mun baka al-Qur'an al-azim, ita ce Fatiha, wato domin ana karanta ta an ce mata sab'an, malamai suka yi saɓani dan me aka ce mata sab'an min al-masani, kuma dan me aka ce wal Qur'an al-azim. An ce Fatiha ita ce sab'a min al-masani don aya bakwai da a cikin ta. Wasu sun ce surorin nan dai guda bakwai masu tsawo tun Baƙara, Ali Imrana, Nisa'i, Ma'ida, An'am zuwa wato ainihin abin nan Araf. Wasu suka ce a'a, har Bara'atu dan bata da bismillah suka shigar da ita cikin Araf. Suka ce saboda haka sab'a min al-masani kenan, saboda darajar su da matsayin su. A mace Fatiha masani saboda ana biyun ta a kowace sallah. Sannan kuma cewa wal Qur'an al-azim, to shi ai Fatiha tana cikin Alqur'ani. Cewa mun baka Fatiha kuma mun an ga ce mun baka Alqur'an al-azim, shine ake ce ma'anaful ami alal khas. An wade khas sannan an ka zo da am. A nan game da abin da shafi Fatiha, Allah ta'ala yana magana cikin Qur'ani ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam na baka Fatiha. Wace Fatiha? Wanda da muka karantawa alhamdulillahi rabbil alamin cikin sallah, Fatiha. To kuma ga Qur'ani ana magana, Allah ya ce ma Annabi na baka Fatiha. Ashe Fatiha ga da muka gani cikin Alqur'ani, sirri a cikin Fatiha ya ishe mu dibin matsayin Fatiha. Duk Qur'ani ce, amma kai da ganin kowace sallah, kowace raka'a sai an yi Fatiha, kuma Allah bai ba da wata sura makin Fatiha ba, dan nan kasa akwai wani abu kenan, akwai sirri cikin ta. Kowace Fatiha sura, har manzo Allah sama na cewa dukkanin sallar da ba a karanta ta ma Fatiha ba, fa salatuhu gidajun, fa salatuhu gidajun, to Fatiha kenan. Ashe akwai sirri cikin ta. Sannan kuma cewa Annabi mun baka ita wani abu na babba. To malamai sun ce sirrin da a cikin ta yawa gare, in ma duk abin da kaka buƙata na ciki. Wasu sun ce ko a bisa an ce mata masani, abubuwan da a cikin ta biyu biyu, irin Ar-Rahman Ar-Rahim, irin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, biyu biyu ɗin nan. Kuma suka ce ai cikin Fatiha abu biyu kuma a ciki. Farko yabon Allah, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. To sai kai kuma taka addu'a, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim, ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Kaga ga yabon Allah ciki, kuma Allah ya gwadi yadda za a yabe shi ciki, kace alhamdulillahi rabbil alamin. Wannan Fatiha sirrin da a cikin ta har yayi yawa. An ce in ma addu'a za kai, kana buƙatar addu'a, ka ga wai kaka duk za ka zubo matsalolinka, kai in ka daga hannunka kai salati, karanta Fatiha ta yakka, an ƙare komi na cikinta, tunda Allah ce wa Annabi na baka ita. Wata rana Annabi sallallahu alaihi ya ce ya kira wani sahabi, sahabin bai saurin tahowa ba. A jima kaɗan sai ga ɗin sahabin Annabi ya gani. Annabi sallallahu alaihi ce masa sahabin, ya an kai ni kire ka, ya an kai ni kire ka baka taho ba? Sai ya ce ya Rasulullah, ai sallah nake ko da kakkiran. Annabi ya ce sallah kake ko? Annabi ya ce baka ji Allah ya ce, baka ji Allah yana cewa ba, ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi war rasuli wal rasuli idza da'akum.
يا أيها الذين إذا دعاكم لما يحييكم.
Baka ji Allah na magana ya ko da kuka kai imani ba, ku karɓa ma kiran Allah da manzon Allah iya kire ku. Ai shi Annabi ko sallah haka ya kire ka, kace sallah haka yi. To kaga ko yanzu in mun ka ce mu tsaya wurin ga, kaga sai mu koma wa dan Bauchi raddi, sai mu kwana na, amma ba za mu waiwaye ba. Saboda wannan sallah in kan Annabi ya ce sallah, ai in ina ko sallah haka in kire ka kace ta kai, faɗa min wa musamman zan Allah yake. Ai wato kaga ne wallahi mallai in mutun ya sa Annabi bai rena Annabi. In mutum ya karanta wanda a Annabi bai rena, wato kullum in kana jin da Allah ka faɗan Annabi, kai ka san Annabi ɗaya haka. Eh, Annabi na hoye kire ya jima bai to ya ce an kai ni kire ka ce ai sallah nake ta, baka ji Allah ya ce in ya kire ka ko ni kire ka ka tawo, ai ko sallah kai ka ce ta kai ka tawo. Manzon Allah ke Annabi ya ce wato sallah ke nawa, in Annabi ya kire ka ka kace ta ka tawo. Eh, A to ka ko eh sallah in ba da shi ba, wa kawo ma sallar wace gawar za ka yinta? Ya ce to in nake da ta kace ta ka taho sallallahu alaihi wasallam. To manzo Allah shi ɗaya haka. Saboda haka annabi ya ce mai zan sanar da kai wani abu. To shi na mutumin nan na nan bai da annabi har an kai sallah, ya ga dai wallahi annabi sai ya wuce, ce manzo Allah magana abin nan wanda zaka faɗa mini. To shi na manzo Allah faɗa mai Allah ya bashi sab'an minal masali Fatiha. To saboda haka Fatiha akwai sirruka da yawa cikin ta. Muna ganin tun mutumin da ba shiryayye ba in ya yawaita karatun Fatiha ihdinas siratal mustaqim ihdinas siratal mustaqim irin 313, ko mutum na karanta ta yana roƙon Allah shi ya sama ƴaƴa ne, Allah zai shirye su. Ko wanda ya bi hanyar Yahudawa haka ƴan bokon da ba su waiwai addini, to ana karanta ta Allah zai shirye da mutum daga dawowa. Sannan muna ganin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da sun ga tai wani gari yunwa ta same su da mi ba a taimaka musu ba, kunama ko menene ya ciji basarakin garin, da fata sun kai unwani an ka karanta ta warke. Ko gobe kunama ta ciji mutum karanta fata da kana tohawa ka hanka kai kawa bakwai tana haɗuwa. Kuma in baka gaba ta haɗu ba ɗeba ruwa karanta fata so bakwai toha sa gishiri ba shi ya sha ta haɗi. An jaraba. In an ka ce mu wuta ta ƙone mutum ko ta yi bororo da gaugawa a karanta fata a ƙawa bakwai a toha ta warke ba ta komi. Mace tana naƙuda maza maza a karanta fatiha zuwa musa'i masu uku a toha a bata ta shanye ta haihu lahiya lau da yadda Allah. An gane ko rashin laya ta yi tsanani ba a gane kanta ba, a karanta fatiha dubu da aka kai ƙarshe a toha ƙafa dubu, ruwan nan a maishe su abin sha ana sha sai a warke. Mace wadda jini ke yawan zubo mata ba kai a karanta ba a zan karanta fatiha ƙafa bakwai a toha a kare kumallo da ita a warke. Sigiri ko ciyodara ko wani abu da ake wa mace da kishiya ko miji rabi, a karanta wani bai rage uku rabin nasu uku fata uku a kama kare kumallo da su a warke. Ko a towa ma miji garwa ya sha ko abinci in sirri na aka mai ko abu ya kare. Fata asararun da a cikin ta sun yi yawa. Ciwon kai a riƙe kai a karanta fata don aka kashi a towa so bakwai a sake kai a warke. Saboda asararun da a cikin fata sun yi yawa. Mutum na tsananin talauci ya yawa, samari aure ya yi wuya, kaza ya yi wuya, ko abin da an ka ce ya yi wuya, a can karanta fata a kawa 100 bayan kowace sallah ka gani in baka yi ta talauci ba. Wallahi komi tsanani, komi tsanani sai ka yi ta. Amma dai wuya gare ta, dan su aka da ka sallama sallah kakka daga kakka yi magana da komi sai ka yi ta so 100. Da kakkai sati kana ta dan da ko aka uku baka samu harkoki ba, wani ƙarye ka zamu na bi ka kaga babu tsaya karatun fatiha ran. An gane ko? In ta yi wuya a zan karanta ba ta kawa 41 kayan sallah asuba ka gani in baka yi ta talauci ba. Kuma in wata matsala ta yi matsaci, ta yi matsaci, ta ki sulhuntuwa irin mace da miji kullum ana rikici, ko miji samun miji ya wuya ko fata 41 kayan asuba a ga sauƙin Allah. Amma nan ga waɗanda yadda da laƙani, waɗanda ba su yadda ba kasu ɗauka ba ba su. An gane ko? Da yake yanzu kowa ya yadda da laƙani ko? Saboda haka fatiha sirrin da a cikinta yawa gare shi. Saboda haka Allah ya gane shi mu. Saboda haka Allah ya ba annabi sama Fatiha. Kasancewa muna da tambayoyi da yawa, sai ma ga mu aje nan sai mu tashi lata madana ainaka ila ma mata nabi azwaja, saboda mu samu mu karanta tambayoyi saboda abubuwan sun yi mana yawa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah. Insha Allah rana wata yau zamu rai wannan tafsiri. Ran talata kenan ko? 27 ga wata ko? Insha Allah.
Alhamdulillah, Allah gafarta malam, Allah saka da mafificin alkhairi. Mai tambaya na farko yana tambaya ne akan menene hukuncin mutumin da bai iya wankan janaba ba, menene hukuncin ibadarsa?
An ce tambaya kan wanda bai iya wankan janaba ba, to wanda bai wankan janaba dai babu sallace shi. Da haka ya kamata a yi wankan janaba. Wankan janaba kuma ai sauƙi gare shi. Kashi biyu ne. Akwai na farko mafi sauƙi shine idan ya je wankan janaba ya wanke hannunsa na dama, wato ainihin bakin nan so uku, ya wanke da wani bakin nan so uku, Sai niyya, sai wanke gaba gare al'aura ta da duk inda kazanta take. In ma mace ce ta yi haka nan, in ma haila ce, duk dai niyya ce kawai ta abin da aka gaban ka, haila ta ɗauke ko jinin biki. Daga nan sai arwalla. In aka kai wurin wankin kai, sai a wanke kai so uku. In mutum ya yi haka ɗai tun da nan, in yana iya ya zuba mu jiki ne ruwa gaba ɗaya ya wanke ko ina. Duk inda a ganin ruwan ba shiga wurin amuce ko gwiwa ko wajen wato mace wajen gaba gare ta da sauransu, wajen a mamanta da ko ina dai a wanke, da baya da ko ina a wanke ƙawu, a cike a komi kunnuwa ko ina a wanke, shikenan an ƙare a wanke ƙawu, an gama wankan janaba. Ai wannan mai sauƙi ne. Amma mai sauƙi wancan kashi na bishi ko saboda kulawa da sunna na gaba Annabi sallallahu alaihi wasallam yujibu tayammun kaza zai wara. To wannan in ya wanke nan su uku, ya wanke nan su uku, ya niyya ya wanke kazamta, aka yi arwalla aka wanke kai su uku, to a dawo a wanke ɓangaren dama da sama a ƙasa, a dawo a wanke ɓangaren hauni da sama har ƙasa, na a dawo a zuba mu jiki ruwa gaba ɗaya da saman kai har ƙasa. In an ƙare sai a wanke ƙawo, kuma shikenan an ƙare wankan janaba. Ai wannan mai sauƙi ne ko? Wannan mafi sauƙi ne muka faɗi, saboda haka a takaicen takaitawa kenan.
Tambayar sai ta biyu ce, Allah gafarta malam, mutumin da ya ƙoƙarin ya karantar da matarsa addini, yayi yayi kuma ta ƙiya, sai gaji ya ƙyale ta, yana da laifi?
A bai ƙyale ta, shi faɗa ma uwayenta tunda ba ta jin magana ce. Ai mata wa'azi a ce mutum in bai san addini ba akwai matsala. Kai ya ƙyale ta, shi ƙara ƙoƙari ne shi ƙara, ita kuma ta ji tsoron Allah, ta san haƙƙi ne na da Allah ta'ala ya azama ya ka ɗauke mata na karantar da mata dai, saboda karantar da mata wuya gare shi. Mace ba su karatu wallahi, da yawa ba su karatu. Sai ka cimma mace ta yi karatu kuma har ta yi Qur'ani ko ta yi karatu su Izziya risala bi, amma da ta zo gidan aure sai ta bace, saboda ba karatu a gaban ta, balle an fara tara ɗaya shikenan. Maimakon mata yanzu masu karatu masu ilimi su yi ƙoƙari su zan modibo modibo, suna ma buɗe makarantun ne suna karantarwa, amma sai ga sun kiya. Don haka a yi ƙoƙari a yi karatu.
Mai tambaya na gaba ya ce, Allah gafarta malam, barka da shan ruwa. Shin da Allah ko sharaɗi ne sai an kira assalatu za a daina cin abinci? Don sau da yawa nake jin mutane na cewa bari su yi sauri su ci abinci kamin a kira assalatu. Shin ko sharaɗi ne haka nan?
A'a, cewa wai sharaɗi na sai an kira as-salatu a daina cin abinci, a cewa da an kafa kulu washrabu hatta, to nan ai yanzu ba alfijir ɗin ma haka gani ba in ba daji yake ba. Sannan nan gaya aka nuhi da ya keto ba kuma cin komi, da ya keto ba kuma cin komi, ko da cikin bakin kai keto sai za ka da ka haɗe shi 60 za ka yi don ka ci da gangan. So kuma abin da ya inganta a sunna, a ci abinci a gama sahur kayan karanta aya nawa? 50. To ka mutum ka ga bai cewa ya ta ci abinci sai ya ji as-salatu kayan karanta aya 50. Duk wanda an kai misali ana as-salatu ƙarfe 5:18 ko da 17 ko da 16 misali, to ya kamata a ce ko da ƙarfe 5 kai ka gama as-salatu ɗinka, ko da 5 kai ka gama sahur ɗinka yi, ko ba haka ta annan ba, kana nan kai kana wasu addu'o'i kayan ayi as-salatu. Amma baka cewa sai wai za a as-salatu ka cin abinci, wannan kuskure ne. Eh.
Mai tambaya na gaba.
Mina da kace kai? To Lailatul Qadari daren 21 kamar yau, dare 23, dare 25, dare 27, dare 29 ake dibi Lailatul Qadari. Amma kuma ta kan fito tun da daddare, ita ce har sa ya ta yi har alfijir ke to kuma tanazzalul mala'ikatu war ruhu, mala'iku na sauka da Jibrilu, kuma duk addu'a da kai da ibada da kai kuma ana karɓa. Kuma mu al'umma manzo Allah mu an kaba ita, saboda an ga mu yan 60 aw 70 muke an mutu, amma waɗanda sai ga mutum guda da shekara 1000. To amma za ka samu ladan wato wata 1000, shekara jan 80 da wani abu ko 83 da wani abu. To in mutum ya samu 83 shekara 10 kana samun ta 83 so 10 kusan shekara 800 da wani abu. Saboda haka a yi ƙoƙari a tashi cikin dare, amma ko asham kaka samu tarawih ai ka same ta, balle ka tashi cikin dare ai na tahajjudi. Amma dai tahajjudin a ji tsoron Allah, haɗewan mata da maza haɗari gare shi. Fitan mata cikin dare ƙarfe 1 ƙarfe 2 ba sallan ma barilla ba, ko ta barilla ya aka kwashi, balle ta nafila akwai haɗari. Kuma sun san akwai haɗarin, kuma an san an yi samun matsaloli, amma ba a bari. Duk abin da za ka yi dai wanda Allah bai yarda da shi ba, ko ka je waje ne ka samu saɓon Allah, akwai matsala. Maza su zan ba matansu sallar tarawih, sallar asham.
su zan ba matansu, ko kuma in za a je a ji tsoron Allah, a san takatsantsan ɗin da an ka ɗauka, kada a samu mutum ya samu kai ne ko mace cikin wani bala'i da musiba daga zuwa wato ainihin sallah ta nafila. Allah ya kare.
Wannan ya ce assalamu alaikum, Allah gafarta malam. Da Allah, mutumin da ke yin sallar tarawihi ya samu idan ya kawo wurin shafa'i da wuturi ya haɗe su ya musu sallama ɗaya?
A'a, mai shafa'i da witiri daban-daban aka sallama su. Shafa'i ya sallama, sannan witiri ya sallama. Sannan ga iri yanzu da ake wasu ke koma tashi cikin dare su yi tahajjudi. To in an ga gama tarawihi, kago suna kunuti. Kaga kamar irin mu misali can masallacin mai nanata, in muka je ni ba da sallah, in za mu shafa'i da witiri, ga witiri muna kunuti, muna tsawaita addu'a, sannan mu sallama. To mutumin da ya zo ko irin masallatai mu, irin masallaci Bello Kabir ka wajen 20, an zo shafa'i da witiri, to babu komai ko ka shafa'in karɓi witiri. Amma in ka tashi da daddare kana son ka koma sallah, to in ka koma ya raka'a kwara guda, to kawa witirin can dan uwa. A gare ko shari'a da babu ta da ayi guda a sallah ba witirin kenan. To da ka koma guda, to kawa witirin da ka yi masallaci dan uwa, sai ka tashi ka yi ta tahajjudin ka. In ka kare sai ka koma kwara guda, ka koma kwara guda wanda bai da dan uwa, ka koma mai da witiri. Wasu malamai aka suka ce, wasu suka ce kuma a ka dai tashi cikin dare ka ba sai ka witiri bi cikin dare ba, ka tashi ka yi nafilolin ka ka kare, ba sai ka sake mai da witiri ba. Wannan duk ya halatta.
Mai tambaya na gaba ya ce assalamu alaikum malam.
Na'am.
Da Allah, ko gaskiya na akwai hadisi cikin Sahihu Ibn Hibbana cewa Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku na cin abinci aka yi kira kada ya daina, Allah ne ya ciyar da shi?
Wato mutane da yawa sai su ɗauko hadisai masu rauni, su ɗauko hadisan da suke karo da ingantaccen hadisai su yi aiki da shi. A'a, wato daga cikin ƙa'idar hadisi a gano na ƙarya ne, ko kuma a gano hadisi bai inganta ba, na farko shekaru da Alƙur'ani, na biyu shekaru da ingantaccen hadisai kamar da Bukhari da Muslim. Abinda Allah subhanahu wataala ya ce, fakulu washrabu, ku ci ku sha, hatta ya tabayyana lakum al-hayd al-abyad min al-hayd al-aswad min al-fajr. Da zaran kuna cin abinci, ku ci ku sha har alfijir ya keto, sai ku tsaya. To Qur'ani ya ce in alfijir ya keto a tsaya. An ce ga wani hadisi ya ce a'a, ko ya keto ka ci gaba da ci. To wanda za ka ɗauka, Qur'ani ko hadisi? To waɗannan mallaman da ke wannan fatawa sun yi kuskure. Don irin su abin da sani kawo aya, irin su aya ɗaya a daidai da su, don ganin suka sun san hadisi. To a hadisin ne ya saba ma aya, wani za a ɗauka, aya ko hadisi? To a ɗau aya. Duk wanda ya ji an yi asalatu ya koma cin abinci sai ya yi 60, mallamin nan ya cuce ka. Sannan a bawa mutane asalatu tsakiyar dare, don Allah akwai amana. Mace jinin da ya ɗauke amma asalatu ba ta yi ba, shi gina ta cigaba da cin abincin ta, ta ji an yi asalatu, an ci amanar ta. Maimakon ta ce ta yi wanka ta yi niyya, an ci amanar ta. To irin waɗannan ba a zanyin asalatu daidai sanda da an yi ta asalatu ai ko dai Makka da Madina can da wasu ka ɗauko a idon da ka ji an yi asalatu har minan nomi su bayin ta yi, ko ba haka ba? Haka in ka ji an yi asalatu har minan nomi, ka diba agogo ka ƙarfe 5 ba ta wuce ba, to ci gaba da cin abincinka sai kusan 5:10. Sannan kuma idan keta jinin ki ya ɗauke kayan haka nan, to ki wanka, ki ci abincin ki, kuma ki niyyar ki, ki tashi da azumin ki. Mu tai dai.
Mai tambaya na gaba ya ce assalamu alaikum malam. Da Allah, menene hukuncin mutumin da yana da mata uku?
Mata nawa?
Mata uku gare shi.
Mata uku, na'am.
Eh, kuma duk dukiyoyin shi da ƙaddarar shi sai yakan sa sunan matar shi ta farko da ɗiyanta. To idan ya mutu, shin wannan dukiya ta su ce koko da sauran magada, sauran mata ne da sauran ɗiya waɗanda ba ɗiyanta ba?
Bai yi adalci ba. Mutumin da mata uku da yaya, duk dukiya da ta da komai ba ma ɗaya guda, bai yi adalci ba. Idan da bai da lahiya na yi wannan abu ya ba wannan kyauta, ba wannan kyauta, to da zaran ya rasu ba a yadda. Idan kuma yana lahiya launa ci gaba da ba su kyautuka da komai, ba za a ce a tadda wannan abin ba, amma bai bi umarnin Allah da manzon Allah ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku daidaita tsakanin ƴaƴanku, don ba ka san wani ya ma da'a wani bai yi ba. Sannan cikin ɗiyan baka san wane ne adda arziki ba ai.
Kuma ba san wani na in an bashi abin zai albarka ba. Ɗa ya ga kawawan gaba kawawan ga tun nan baka yi adalci ba tsakanin 'ya'yanku. Haka wannan kuskure ne.
Mai tambaya na gaba ya ce, Assalamu alaikum malam, an sha ruwa lafiya? Muna jin daɗin wa'azinka, muna son ka duk da ba mu kai matsayin mu sadu da kai ba. Amma dai muna ma addu'a koyo shi cikin addu'o'inmu. Don Allah malam, yana halatta a ƙone takardun Alƙur'ani? Kuma idan aka ƙone su haɗin nan ya taru, to da Allah ya za a yi da shi?
Magana farko dai, duk waɗanda ke son mu akan addinin musulunci muna son su. Annabi sama ya yarda da in kana son mutum ka faɗa mai kana son shi. Na biyu, cewa matsayi ne bai kai ya gane ni ba, a ya kai. Ni ban kai matsayin ka ce ba a gani na ba, kuma ban son in ce ma matsayin da ba a gani na har abada, ko ba haka ba? A'a, ana gani na wa da kasa ana ganin kowa. Da haka sanda duk ka son gani na, in ka tona wurin tafsiri kana gani na, in ka zo wurare da ma karatu masallacin ko Bello kana gani na, ko ba haka nan na ba? Ki kuma fatawa gare ka kacin min gidana ko makaranta ta kana gani na, in ma mace ta cin min har gidana don ta yi fatawa ko tambayoyi ko shahara kuma tana gani na, misali na. To haka saboda haka ana gani na, ko ba haka nan ba? Na'am, eh, saboda haka kada kai tunanin kana son ka ganin ba a gani na. A'a, ba mu cikin waɗanda ba a gani. Ana ganin mu kuma muna hitowa ga hili tare da mutane, muna mu'amala, muna hulɗayya, kuma ita ce sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ba haka ba? Eh.
Wannan ya ce
Sannan tambayar shi ta Qur'ani, shi idan takardu suka ƙone ko kuma suka lalace, to abinda a ƙa'ida turbuɗewa ake yi. Komi na dama cikin ƙasa zai koma, gina aka yi mai zuri a turbuɗe. Kuma abinda an gafi so ana isa su cikin wani abu, irin abin da bai komi, irin gyandama komi na kasko komi ko e kasko, ko irin yanzu kwalba ko da abin da in an ka sa an kai gina mai zuri an ka turbuɗe, ko shekara nawa an kai gina ana girabe. Amma yadda suka yi sai a ƙone, sai a ɗibi haɓɗin maka, sai a koma sa haɓɗin cikin turɗa, cikin abin kayan ƙazamta irin kwatami ko kayan shara, a kwashe a zuba a cikin najasa. To duk ba a haka. Duk Qur'ani da mi dama mutanen dori duk irin abun akan haka ake yi.
Alhamdulillah, lokaci.
Ana nuna lokaci kuma muna da ga wazirin sharifai, amma ina ganin ga Malam Abubakar nan ya zo, Malam Abubakar Kwanni, sai shi iso domin shi muna addu'a. Akramakallah, bismillah, sai ka iso kai muna addu'a. Au, bismillah. Ga malam nan na Malam Sufi na Malam Mahmud yake gani, shi ma ya zo, sai a ba Malam Abubakar sai muna addu'a.
Bismillahirrahmanirrahim. Salatu sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا وعلى ال سيدنا وسلم. اللهم صل على سيدنا وعلى ال سيدنا وسلم. اللهم صل على سيدنا وعلى ال سيدنا وسلم. اللهم صل على سيدنا وسلم. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Allah da alhurmacin annabin kamar sallallahu alaihi wasallam, dan jami'ar rusul, dan jami'ar sahaba, dan tabi'ina, dan tabi'u tabi'ina, dan ulama wa sunna. Allah mai fadanci zuwa gare ka, Allah ka kyauta al'amuran mu. Ya Allah ka biya bukatocin mu kai ma ka ji alkhairi. Ya Allah, wannan malamin Allah ka taimake shi. Ya Allah ka ƙara masa lafiya ga jikinsa, Allah ka ƙara masa jinkiri mai rayuwa mai tsawo da albarka. Ya Allah ka ƙara taimakon mu, Allah ka dukkanin masu saurare Allah ka taimake su. Ya Allah, abinda an ka yi an bisa ga daidai Allah ka ba mu sawaba gare shi, ka ba da lada. Ya Allah, kuskuren da aka Allah ka gafarta mana. Ya Allah ka biya bukatocin mu kamar ƙarshen alkhairi. Ya Allah, wannan watan da muke ciki Allah ka sanya mu cikin ɗewataccenka. Ya Allah ka sanya mu cikin wanda ka ɗewata cikin wannan watan. Ya Allah, marga mai ladina Adam ila yanzu Allah ya gafarta musu.
Wanda a cikin nemarka Allah ka ƙara musu, wanda a cikin hukuncinka Allah ka rangwamce musu. Da mu da wadannan alhamdulillah, Allah ka ba mu iko yi ma da'a da lahiyar da ka ba mu. Allah ka sa mu cika da imani. Ya Allah ka saka Allah Nura da alkhairi. Ya Allah ka ƙara taimako ne, ya Allah ka ƙara taimako ne. Ya Allah, bayan ka da suka shuɗe bisa ga wannan tafarkin, Allah ka gafarta musu, Allah ka gafarta musu. Allah ka jidda nema kaburrukansu. Ya Allah, tun daga Shehu Usman har zuwa yanzu, Allah ka gafarta musu. Ana cikin nema Allah ka ƙara musu, Allah ka bishe mu tafarkin su. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. بسم الله الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.